Barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Yanzu yanzu za mu saka maka bidiyon yadda Ukraine ta ɓaro jirgin Rasha da sassafiyan nan. To ɗan uwa, sai ka gyara zama domin kallon wannan bidiyo da aka ɓaro jirgi da sassafen nan. Amma ɗan uwa, muke cewa idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyi. Kamar dai yadda kuka sani, Rasha da Ukraine sun katame da wani mummunan faɗa a tsakaninsu, tunda wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, kowa duk duniya ta san wannan. Yanzu yanzu za mu saka maka bidiyon yadda Ukraine ta ɓaro jirgin Rasha. Kamar dai yadda kuka sani, Rasha dai ba ƙaramar ƙasa ba ce, babbar ƙasa ce a faɗin duniya. Wadda ita kuma Ukraine ‘'yar halikar ƙasa ce, domin ko a makaman yaƙi ba ta ja da Rasha ba, domin ko ita kanta Amerika tana tsoron Rasha saboda makaman yaƙin da ta tattara a ƙasarta. A wayewar safiyar garin yau ne wanda Ukraine ta kai wani hari wa jirgin Rasha har ta ɓaro shi ya faɗo izuwa ƙasa, wanda kuka san da cewa tabbas tun da Ukraine ta aikata haka, to tamkar ta taɓo tsoliyar dodo ne. Wannan rigima da ta haɗu tsakanin Rasha da Ukraine ba wani abu ne ya haɗa ta ba face wani ɗan dalilin ƙaramin dalili wanda munafukai suka shigo ciki. Ƙasashen gefe da gefe su ne munafukan, ba kowa ba. To mai sauraro, yanzu yanzu za mu haska maka bidiyon nan ka kalla yadda Ukraine ta ɓaro jirgin Rasha. Sai ka gyara zama domin kallon wannan bidiyo. Mu dai abin da za mu ce shi ne Allah ya saisaita tsakaninsu, Allah dai ya kyauta.